العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 14 ga watan Jumada Sani, a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 4 ga watan 10 a shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mu Kitabu Tauhid. Babin da za mu tashi yau, babu ma ja a fil kuhani wa nahwihim. Babu ma ja a fil kuhani wa nahwihim, babi dangane da abin da ya zo na dalilan shari'a fil kuhani, cikin hukuncin masu duba, wa nahwihim, da makamantansu. Lafazin alkuhan jam'i ne na lafazin alkahin. Alkahin kuma shine wanda yake da'awar sanin gaibu dangane da abin da zai zo nan gaba, wanda yake da'awar sanin gaibun abin da zai zo nan gaba, gobe ko jibi ko gata ko shekara mai zuwa. Wato wanda zai baka labarin gobe za a yi kaza ko jibi za a yi kaza, ko ya baka labarin akwai sa'a wuri kaza ko akwai kishiyansa wuri kaza. Wannan shine alkahin. Sannan lafazin kahin kuma akan yi amfani da shi kan dukkan wani wanda yake mai da'awar sanin gaibu, sawa'un gaibun da ya riga ya wuce, kamar an maka sata jiya, ka zo yau ya maka bayanin cewa abin da aka sace yana wuri kaza, kuma wanda ya satar shine barawowa ne. To sai dai galibi idan an ce alkahin, wanda yake da'awar sanin gaibu na abin da zai zo, amma shi wanda yake da'awar gaibun abin da ya wuce akan ce masa al'arraf. Al'arraf shi yasa malam ya ce babin abin da ya zo fil kuhani, cikin lamarin alkuhan, wa nahwihim, da makamantansu. Kaga al'arraf ya shiga ciki, haka ar-rammal, wato wanda ke bugun kasa, shi ma kuma ya shiga ciki. Haka almunajjim, wanda ke kallon taurari ya fassara motsin taurari dangane da wani abu da yake tsammanin zai faru na abin nan cewa ga alkhairi ko kishiyansa. An fahimta ko? Dan saboda waɗannan mutane gaba ɗayansu kowanne na da'awar sanin gaibu ne, shi kuma gaibu Ubangiji ne ta'ala kaɗai yake banta da sanin gaibu, banda Allah babu wanda ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Duka waɗannan ayoyi da makamantansu suna nuna Allah ne kadai ya san gaibu, bam da Allah ba wanda ya san gaibu. Don haka su masu duba ko bokaye su suna da awar sanin gaibu. To sai ya zanto kamar yunkuri ne na yin tarayya da Allah cikin abin da Allah kaɗai ne yake banta da shi. To menene abin da ya zo na nassi dangane da su irin waɗannan mutane da kuma masu ta'amuli da su? Malai ce rawa Muslimun fi sahihihi an ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. Kai tsaye bayan malam yayi babi bai wata wata ba, kawai sai ce rawa Muslim. Imamu Muslim ya rawaito hadisi fi sahihihi, cikin ingantaccen littafinsa, an ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga wani sashi na matan annabi, ba faɗi sunanta ba, amma a wata riwaya a wani wuri ya tabbata kamar yadda Abu Mas'ud da Saqafi ya ambata cewa ita ce Hafsa bintu Umar, ita ce ta ji wannan hadisi daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man ata arrafan, dukkan wanda ya je wurin ɗan duba ko ya je wurin boka, fasa'alahu an shay'in, wani abu, fasaddaqahu, kuma ya gaskata shi, lam tuqbal lahu salatu 40 yawman, ba za a karɓi sallansa ba ta kwana 40. Haka malam ya kawo wannan hadisi, ya ce Imamu Muslim ya ruwaito shi. To amma bincike ya nuna kalmar da Imamu Muslim ya ruwaito Man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. Amma kalmar fasaddaqahu wannan ta tabbata ne cikin riwayar Imam Ahmad. Imam Muslim bai rawaito wannan kalmar ta fasaddaqahu ba. Kun fahimta da kyau? A taƙaice dai wanda ya je wurin dan duba ko ya je wurin boka ya tambaye shi wani abu, sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Imam Nawawi yake cewa abin nufi da wannan hadisi dole yayi sallar dan ya sauke wajibi, sannan kuma ba za a karɓe ta bai dan yayi bai da lada. Wato zuwa wajen dan duba din shine ya gadar masa da wannan gagarumar hasara ta mafi girman ibada cikin ibadojinsa, shine sallah ta tsawon kwana 40. Allah ya tsare mu. Wato kaga wannan na nuna haramcin zuwa wajen malamin duba kenan, ko haramcin zuwa wajen boka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. حديث أبو هريرة دقى النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: من أتى كاهنا، wanda ya je wurin malamin duba, fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskata shi cikin abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, shi ma ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi. Shine Imam Nawawi ya ce to wanda ya je kenan an ce ya kafirta, ina ga wanda aka je wurin nashi, min babu aula kenan. Wanda ya je fai tambaye shi ko so ɗaya ne, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, to ina ga shi wanda aka je wurin nashi aka tambaye shi kenan. Kaga munin ya faka. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya ruwaito shi, haka Imam Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, haka Imam Tirmidhi, haka Ibn Majah, dukkan su sun ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. A wata riwayar daban ta Abu Dawud, hadisin ya dan dara haka tsawo, dan da ya ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu, sai ya ce au atamra'atahu ha'idan au atamra'atahu fi duburiha faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato wanda ya je wajen dan duba ya gaskata shi cikin abin da ya faɗa, ko ya sadu da matarsa alhali tana cikin kwanakin haila, ko ya sadu da matarsa ta duburarsa, to faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya barranta daga abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya barranta daga mai kenan? Eh, Alqur'ani da hadisi. Haka Imam al-Qurtubi ya ce abin da aka saukarwa annabi Muhammad shine mai alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi. Dan Allah ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Alkitabu shine Qur'ani, alhikma kuma shine hadisi. Allah ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Allah ya saukar maka littafi, ya saukar ma da hikima. Kaga duka guda biyun saukakku ne kenan. Kuma Allah ce da matan annabi wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ku rinka tuna abin da aka saukar cikin dakunan ku na ayoyin Allah da hikima, su ne hadisai. To da haka idan aka ce mutum ya barranta daga abin da aka saukar wa manzon Allah, ana nufin ya barranta da Qur'ani, ya barranta da hadisi. Allah ya tsare mu. Wal arba'ati wal Hakim qala sahihun ala shartihima. An Abi Hurairata man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi huɗu, Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito hadisi, wal Hakim da Imam al-Hakim. Wa qala Hakim ya ce sahihun ala shartihima, shi wannan hadisi sahihi ne bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Banda su ma Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, Imam Az-Zahabi ya inganta shi, haka Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi. An Abi Hurairata, an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Man ata arrafan aw kahinan, kaga nan an kara kalman arrafan, shi yasa ya ce babu ma ja'a fil kuhani wa nahawihim. Man ata arrafan aw kahinan, mun ce arraf mai da'awar sanin gaibu wanda ya wuce ko wanda zai zo, amma kahin wanda yake da'awar sanin gaibun abin da zai zo nan gaba kadai. Man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul, kuma ya gaskata shi cikin abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, to wannan ya kafircewa abin da aka saukarwa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wala biya ala bi sanadin jayyid An ibn Mas'ud mithlihi mawqufa. Abu Ya'la al-Musali ya ruwaito wannan kwatankwacin wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, kwatankwacin abin da muka faɗa nan: man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk dai bayani na tafi. Wani Imran ibn Husayn marfu'a, an karbo hadisi daga Imran ibn Husayn, babban sahabin nan cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin karamominsa wato an mala'iku na masa sallama. Yace tun annabi na dare har annabi bar duniya ana mun sallama. Daga lokacin da aka daina shine daga lokacin da na samu rashin lafiya na lalas, wato kamar tsakiya kenan. Ka san an halatta amma tare da karhanci, saboda yin ta kamar rage wani abu ne na ɓangaren tawakkalinka, to kuma wannan yana rage wani abu kenan na ɓangaren ƙarfin imani ko matsayinka idan kai ba haramun ka aikata ba, amma barinta shine fi dacewa. Mala'iku suna tai masa sallama yana tafiya, daga lokacin da ya lalata aka daina masa sallama. Wani Imran bin Husayn marfu'a: laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu, wa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi marfu'i ne, wato annabi ne ya faɗa, yace laysa minna man tatayyara, bai daga cikin mu wanda duk yayi tamfi, aw tutayyara lahu, ko aka yi masa tamfi ya karɓa, ma'ana ya tamfa abu. Wannan mun buga misali a kansa, ko da ke babu kan tamfi zai zo nan gaba mai zaman kansa. Shine mutum ya fito kamar da muka faɗa a darasin da ya wuce, mutum ya fito da safe yana son ya cimma wata bukatarsa, sai ya ci karo da makaho, sai ya canfa wannan ranar cewa ai babu sa'a tun da an fara gamuwa da makaho. Ko ya ci karo da kuturu, sai ya canfa cewa ai babu sa'a a wannan yinin tunda an fara gamuwa da kuturu. Ko ya ji kukan mujiya, sai ya fasa abin da zai yi. Duk dai wanda ya canfa wani abu cewa idan an yi kaza to kaza ke faruwa, idan an ga kaza to kaza ke faruwa, wato ya canfa abu ya yi zaton shari tattare da abun, to wanda duk yayi wannan annabi ya ce baya cikin mu. Haka wanda shi ba shi yayi ba, faɗa masa aka yi, yana tohowa da safa aka ce da wa ka fara gamuwa, ya ce ai na game da malam wane makaho, sai a ce ayo baka da sa'a kenan, sai haka ne, aka ce haka ne, sai kuma yadda. To annabi ce shi ma baya cikin mu. Shine tutayyira lahu aw takahana, ko ya duba baya cikin mu, aw tukuhina lahu, ko aka yi masa duba, kaga da mai da wanda aka yi ma, aw sahara, ko ya sihiri shi da kansa ya tsafi, aw suhira lahu, ko ya je aka yi masa sihiri dan ya cutar da wani. Wa man ata kahinan fa saddaqahu bima yaqul, wanda ya je wurin malamin duba ya gaskata shi cikin abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya kafircewa abin da aka saukarwa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wannan hadisi rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Al-Imam al-Bazzar ya rawaito shi da sanadi jayyid. Sanadi jayyid ya zama karbabbe kenan, ko ya zama sahihi ko ya zanto hasan, kamar yadda malamai suka tattauna akai. Walil qabul yutliquna jayyida was-salih as-sabita wal mujawwada, fa hadhihi bayna as-sahihi wal hasan, kamar yadda Imam Suyuti faɗa cikin Alfiya. Walil qabul yutliquna jayyida, idan sun so karɓan hadisi sai su ce masa sanaduhu jayyid, was-salih as-sabita wal mujawwada, ko su ce sanaduhu salihun, sanaduhu sabitun, sanaduhu mujawwadun. Dukkan wannan alama ce ta karɓan hadisi cewa dai ana aiki da shi. Wa hadhihi bayna sahihi wal hasan, waɗannan kalmomi gaba ɗaya ana raba su, ko dai hadisin ya zanto sahihi ko ya zanto kuma hasan ne, amma dai ya hau tudun mun tsira, za a yi aiki da shi. ورواه الطبراني في الأوسط بإسناد حسن من حديث ابن عباس دون قوله ومن أتى إلى آخره. Wannan hadisi laysa minna man tatayyara aw tutayyara la aw takahana aw tukuhina la aw sahara aw suhira la. Wannan da wannan lafazin Imam Tabarani ya rawaito fil Awsat, a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, bi isnadin hasanin, da sanadi wanda yake hasan, min hadisi Ibn Abbas, wato shi kuma sahabin hadisin shine Abdullahi dan Abbas, duna qawlihi wa man ata, amma babu abin da aka kawo na ƙarshe, wa man ata kahinan fasadaqahu zuwa ƙarshe a riwayan shi Imam Tabarani, ila akhirih zuwa ƙarshe. An gane ko?
قال البغوي، الإمام البغوي يتي: العراف الذي يدعي معرفة الأمور بمقدمات يستدل بها على المسروق ومكان الضالة ونحو ذلك. الإمام البغوي شين حسين ابن مسعود الفراء الشافعي، babban malamin mutanen Khurasan kenan. Mutum ne wanda yake thiqa faqihi zahid, ya mutu a shekara ta 516 bayan hijira. Al-Imam al-Baghawi ya ce al-Arraf, shi al-Arraf allazi yadda'i ma'rifat al-umur, shine wanda yake da'awar sanin al'amura, sawa'un wanda suka wuce ko wanda za su zo gaba, bi muqaddimatin yastadillu biha ala al-masruq, wanda yake da wata shimfiɗa da yake shi da kansa, ma'ana yana gabatar da wata muqaddima, yayi wani kulumboto nashi, imma akan kasa zai buga, ko yayi wani saddabaru nashi ya wahalar da kai a ɗauki lokaci sannan ya faɗa ma, ya rinka riya kamar ya an faɗa masa, ko an yi masa wahayi, ko aljani ya bashi labari, ko ya hararo abin. Yastadillu biha ala al-masruq, yana da waɗansu muqaddimat da zai gabatar, zai kafa hujja da su kan wani abin da aka sace, ya ce ai abin da aka sace kaza ne kuma yana wuri kaza, wa makani dalla, ko ya ba da bayanin a wani wata batacciyar dabba da ta bata, an sace maka raƙuminka ko tinkiyarka ta bata ko ragonka ya bata, sai ya ce ai yana wuri kaza, wani hawi zalika da makamancin haka. Wannan shine al-arraf. Wa qila huwa al-kahin, a wani kaulin kuma suka ce a'a, da al-arraf da al-kahin duk ma'anarsa ɗaya. Wal kahinu, shi ko al-kahin huwa alladhi yukhbiru an al-mughayyibat fil mustaqbal, al-mughayyibat fil mustaqbal shine wanda yake ba da labari kan fakakkun al'amurra waɗanda za su faru nan gaba, shine wato kahin kenan. Wakila, a wani kaulin suka ce allazi yukhbiru amma fi dhamiri, shi alkahin shine wanda yake da'awar sanin abin da ke cikin zukata, abin da ke cikin zuciya, da ka zo ya ce abu kaza ke tafa da kai, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. To wannan shine al'arraf. Duka dai waɗannan lafuzza guda biyu kowane ɗaya yana ɗaukan ma'anan ɗaya. Ku gane cewa dukkan mai da'awar sanin gaibu, ko ta hanyar duba ne, ko ta hanyar bokanci ne, ko ta hanyar bori ne, ko ta wata irin hanya ce, ko ta hanyar walitaka ce, ya ce ya san gaibu, ya shiga cikin ma'anan alkahin, ya shiga cikin al'arraf. Duk mai da'awar sanin gaibu ta kowace irin hanya ce, ya ce zai labarta maka gaibun da ya wuce ko wanda zai zo nan gaba, duk mai da'awar sanin gaibu ɗin nan ya shiga cikin ma'anan al'arraf, ya shiga cikin ma'anan alkahin. Kuma kala kala ne, akwai waɗanda suke ta'amuli da aljanu, wannan mun sha faɗa. Aljan ya zo ya faɗa musu labarin gaskiya guda ɗaya wanda ke cakuɗa shi da ƙarya 100, kamar yadda hadisin annabi ya tabbatar a darussan mu na baya. To wannan galibi aljanu ke faɗa musu, dan wata amfanuwa da aljanun suke yi tsakaninsu da wanda suke faɗawa din, sawa'un malamin duba ne ko malamin tsibbu ne ko ma wane ne. Saboda haka kasancewar mutum ya yi da'awar sanin gaibu, ya ba da labarin an sace maka dabba, ya ba da labarin cewa an sace maka abu kaza, ko ya zo ya da'awar ya san abin da ke cikin zuciyarka kafin ka zo, wannan ba karama ba ce ba, wannan baya cikin jinsin karama ta waliyai, wannan jinsi ne na bokanci ko duba. Mai yinsa ana bukatan sa da ya tuba, in bai tuba kuma to shari'a musulunci kuma ta hau kansa kenan. An gane wannan da kyau ko? Wa qala Abul Abbas ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce al-arraf ismul kahin, lafazin al-arraf suna ne na al-kahin wato boka, wal munajjim ko mai da'awar ilimin taurari wanda zai rataya arzikinka ko rashin arzikinka da fitowar tauraro kaza. Wannan darasin baya mun yi sharhi da baya bukatan bayani, kuma mun ce ilimin taurari ya kasu kashi biyu ko, akwai wanda shari'a ta yi izini, akwai wanda shari'a ba ta yi izini ba. Wannan duk a darussan baya mun riga mun faɗi wannan. Warrammal suna ne na arrammal, shine mai zane cikin ƙasa don ya gano maka arzikinka ko tabewarka, duk dai duba din kenan. Wa nahawihim da makamantansu mimman yatakallamu fi ma'rifatil umuri bi hadhihi turuq, daga cikin irin waɗanda suke magana kan sanin al'amura ta irin waɗannan hanyoyi da makamantansu. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa fi qaumin yaktubuna abajad, cikin waɗansu mutane da suke rubuta harufan larabci abajada hawaza. Ka san waɗannan haruffa ne waɗanda ake amfani da su wajen lissafi, to waɗansu sai su yi amfani da su su rubuta don su can ko maka sa'a ko rashin sa'a. Su dubar da suke yi da alifin ba'un suke yi. Wa yanzuruna fin nujumi, su rubuta waɗannan abajada din kuma su yi duba cikin tauraru. Me ya faɗa game da su? Yace ma ara man fa'ala zalika lahu inda Allah min khalaq.
Yace wanda yake aikata haka bana tsammanin yana da wani rabo a wajen Ubangiji. To sai dai kuma bincike ya nuna wannan asar da ake jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jamul Kabir, amma a cikin sanadinsa akwai Khalid ibn Yazid al-Amari. Khalid ibn Yazid al-Amari wa huwa kazzabun, shi ko sun bashi sifa kazzab, makaryaci. To irin su in sun rawaito hadisi sai a ce masa mawdu'i. Dalilan da suka gabata a bayar sun wadatar wajen gane matsayin mai bokanci ko tun daga hadisi tun daga Abdullahi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. To ya rage mu gane daga zaran mutum ya je wurin malamin duba ko ya je wajen boka, shikenan wannan hukunci zai hau kansa, ko kuma sai in ya gaskata shi. To malamai suna karkasa zuwa wurin duba ko malamin duba ko boka kashi huɗu. Alkismul awwal, kashin farko, an yas'alahu su'alan mujarradan, wanda zai je kawai ya tambaye shi ba tare da ya gaskata shi ba, ya je ne kawai ya tambaye shi. Fa haza haram, wannan kuma haramun ne, duk da baka gaskata shi ba zuwan da kai haramun ne, saboda annabi ya ce man ata arrafan zuwa ƙarshe. An gane ko? Alqismu Thani, na biyu, an yas'alahu fa yusaddiquhu, ya tambaye shi ya gaskata shi, wa ya tabiru qawluhu, ya yadda da abin da malamin duba faɗa masa ko boka. Fa hadha kufrun, wannan kafirci ne. La'anna tasdiqahu fi ilmi al-ghaibi takdhibun lil Qur'an. Idan ka gaskata shi cewa ya san gaibu, ya zanto ka kare ta Qur'ani, da Qur'ani ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kai yanzu ka yadda malamin duba ya sani ko boka ya sani, sai ya zanto mayar da martani ne ga Alqur'ani mai girma, wanda wannan kafirci ne. Al-qismu thalith, kashi na uku, an yas'alahu li yakhtabirahu, ka je ka tambaye shi dan jarraba shi, ka gane hal huwa sadiqun aw kadhib, shin da gaske yake ko ƙarya yake. La li ajli an ya'khudha bi qawlihi, ba wai mutum ya je ya tambaye shi ba ne dan ya yarda da maganarsa. Fa hadha la ba'sa bihi, irin wannan babu laifi. Mutum ne mai ƙarfin imani, ya koshi da tauhidi, yana da cikakken masaniya, yana da rigakafi na ayoyin Alkur'ani da hadisai, wanda dan duba ba zai yaudare shi ba, malamin duba, malamin boka ba zai yaudare shi ba. Sai je ya tambaye shi dan ya ga tsiyar su, ya zo ya wa'azi akai, ya fara masa, sannan ya zo ya wa sauran jama'a. To duk wanda je irin wannan tambayar, hadisin nan bai hau kansa ba, ba a cewa sallarsa ta lalace, ba a cewa kuma ya kafirta. An gane ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad kuma wani Bayahudi ne a cikin garin Madina, wanda yake da dama daga cikin sahabbai waɗansu har rantsuwa suka yi cewa shi dujal ne, amma dai dalilai sun nuna shi ba dujal ba ne ba. Amma yana da abubuwan ban mamaki, waɗansu al'amura khawarik lil ada, wanda suka saba ma al'ada, wanda da zaran an bata masa rai kawai sai ya ga ya cika titi. Idan ya biyo lungun nan sai ya cika titin nan shi kadai, ku rasa duk inda za ku ci, ran sai ɓaci. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. To kaga in a yanzu ne wani haka sai a ce karama ce, amma sahabbai wannan bai burge su ba, rantsuwa suka yi ta suka yi wallahi dujal ne. Har Umar dan Khattab ya ce zai je ya kashe shi, dujal ne. Annabi ya ce masa in yakunhu falan tusallata alai, in har dujal ne to ba za ka iya kashe shi ba, saboda Allah ya yi wa'adi sai ya yi kaza, sai Annabi Isa ne zai kashe shi, ba kai ne za ka kashe shi ba. Wa in lam yakunhu fala khaira laka fi qatlihi, in ko ba dujal ba ne ba wani alheri ka kashe shi, ƙyale shi. An fahimta ko? To kaga mutum ya ransa ya ɓaci kawai ya cika titi shi kadai. Ai yanzu ya fito a wannan karnin, ai an riga ya shiga uku, musamman ana daidai lokacin da za a jefa ƙuri'a, ai magana ta kare ku. Amma sai Annabi ya tambayi Ibnu Sayyad ya ce ma za khabba'tu laka, me na ɓoye maka? Wato ya ɗauki wani abu ya ɓoye, ya ce me kake tsammanin na ɓoye? Ba an ce ka san gaibu ba, ba an ce ana da ka san abin nan ba. Qala dukh, sai ya ce ad-dukh, wato ya faɗi rabin kalma yake karasawa. Kaga ta iya ɗaukan ma'anan ad-dukhan, ta iya ɗaukan ma'anan wata kalmar daban. Sai Annabi ya ce iksa falan taqdu falan ta'du qadrak, tafi ka bani wuri, ba za ka ƙetare matsayinka ba. Ma'ana abin da na ɓoye maka din baka san ko menene ba. To haka bokaye suke, sai su yi dabara wani lokaci su faɗi rabin kalma kan kalmar da za ta ɗauki ma'anoni guda uku ko huɗu, sai su faɗi rabin kalma dan sai ka ɗauka cewa sun sani ko ba sani ba ne. Dabaru ne kawai na yaran su na bokaye kawai yan tsubu. An gane ko?
To kaga nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ne dan ya jarraba shi. Da haka idan mutum ya je ya tambayi malamin duba ko boka dan ya jarraba shi, ya gane yadda yake batar da mutane, ya zo ya yi wa'azi a kai, to wannan babu laifi. Wannan hadisi bai hau kansa ba. القسم الرابع أن يسأله ليظهر عجزه وكذبه فيمتهنه في أمور، وهذا قد يكون واجبا أو مطلوبا. Na biyu, wanda zai je don ma ya gajiyar da shi, wancan ya je ne don ya bashi jarabawa, ya ɗauki wani ɓoye ɓoye ya ce menene kaza da na zo da shi, dan ya ga zai gane ko ba zai gane ba. Wannan kuma ya zo ne don ma ya kure malamin duba din ko don ya kure boka. Malai ce to wannan zai iya zama ma wajibi in har kana da ahaliya na ilimi da zaka iya zuwa ka ga bayansa, ya kamata ka je ka ga bayansa. An fahimta ko? Kamar lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu, Allah ji kansa da gafara, yake cewa duk wanda ya zo yana yanka wuka ana cewa yanka ku she gere kuna ji tana kara, ya ce ka karɓa kai bismillah, idan ka yanka shi matuƙar kai mummu ne mai tauhidi kai bismillah, wallahi sai ka yanka shi duk taurin sa. In ya isa kuma ya kwanta ya baka kai bismillah. Yace tsab za ka yanka shi, ba zai yadda ba. Haka Ibnu Taymiyya waɗansu mutane suka zo suna barazana, suna ɗaukan wuta, suna sa abin nan, suna wasan wuta, su shiga cikin wuta su fita. Yace ku zo ku yi wanka, na yadda ni da ku mu shiga cikin wutar, suka yadda. Ashe sun je sun yi wanka da wani magani ne, wani sinadari suka shafa a jikinsu wanda wuta din ba za ta kama ba. To sai su fito sai a ɗauka cewa sharifai ne ga jikokin gidan annabi, suna wasa da wuta ana ganin su, ba sani ba kawai makaryata ne. Ibnu Taymiyya ce in kun isa ku zo, in kun isa ku zo mu yi wanka mu shiga cikin wutar ku gani in bata ci ku ba. Abin labarin da ba su yarda da shi ba kenan, ba su yarda ba sun shiga. An gane ko? To dan saboda haka sai malamai suke tattauna, yanzu dai hukunci ya rage. Na farko dai wanda ya je don ya tambaye shi ya gaskata shi, wannan hukuncin sa ce ya kafirta. Wanda ya je ba wai dan ya gaskata shi ba, ya je ne kawai dan ya tambaye shi, kuma ba jarraba zai masa ba, kuma ba ya je dan ya bayyana barnarsa ba, haka kawai ya je ya tambaye shi kawai dan ta more haka, ya aikata haramun. Wannan kashi biyun duk ba su halatta ba. Wancan haramun ne kaulan wahidan, wannan kuma an ce ya kafirta. To wanda aka ce ya kafirta ɗin nan, shin wani irin jinsi na kafirci? Shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce kufrun duna kufur, kafircin da bai kai fita daga musulunci ba. Aka ce menene hujjojinku? Suka ce hadisin Hafsa ya ce ba a karɓan sallarsa ta kwana 40. Inda ya kafirta ne gaba ɗaya, ai ba sallar da za a karɓa, ba ya ta kwana 40 kadai ba, gaba ɗaya ba za a karɓi kowace ba. Kun gane ko? Sannan kuma a ɗaya hadisin na riwayan Abu Dawud na Abu Huraira, wanda ya haɗa cewa wanda ya je wurin boka ya gaskata shi cikin abin da ya faɗa, sannan ko ya je wa matarsa ta duburarta, ko ya sadu da matarsa tana cikin haila, duk aka ce ya barranta daga abin da Allah ya saukar kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka haɗa waɗannan guda uku, ai da wanda ya zakiwa matarsa tana cikin al'ada, da wanda ya kusanci matarsa ta dubura, duk wannan malamai sun yi ijma'i ba su kafirta ba, sai dai sun aikata me? Sabo. Shi yasa ma shi wanda ya zakiwa matarsa in tana cikin al'ada aka wajabta masa kafara. Kafara da aka wajabta masa, annabi ce ya sarka da dinari. A wata riwayan aka ce a'a, da rabin dinari, nisfu dinar. Abin da bayanin cewa daga cikin irin abin da suka kafa hujja da shi, suka ce kaga wannan hadisi a riwayan Abu Dawud daga Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada waɗannan jinsi guda uku cikin hadisi, kuma ya ce faqad dukkan su duk wanda aikata ɗaya daga ciki ya barranta daga abin da Allah saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wanda ya zakiya matarsa tana cikin al'ada, ko ya zakiya matarsa ta duburanta, ko ya je wurin boka. To duk an yadda cewa mutumin da ya zakiya matarsa tana cikin al'ada ba kafirci ba. Dalilin da suka bayar wajen cewa ba kafirta ya ba dan saboda an ɗora masa kafara. Kafara ko musulmai ke yin ta, kafiri ba za a ce ga wata kafararsa ba. Kafiri kafararsa shine kawai ya tuba daga kafirci sai shiga musulunci. Amma wanda yake musulmi shine za a ce idan kai kaza ga hukuba kaza, an ɗora ma kafara. To ya tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya je ya zakiya matarsa tana cikin al'ada to yayi kafara da dinari ɗaya, a wani hadisin kuma a wato rabin dinari. To shine malamai suka ce a hadisin rabin dinari yana nufin talakawa kenan, hadisin kuma dinari ɗaya yana nufin masu kuɗi kenan. To kaga kenan wannan bai kafirta ba. Haka wanda ya zakiyawa matarsa ta dubura, abin da ya sabo yayi, ya aikata kabira ne cikin kaba'ir, amma ba za a ce ya kafirta ba. Sai suka ce to tunda ko haka ne kenan wanda ya je wajen boka ma ya tambaye shi wani abu, shi ma ba za a ce ya kafirta ba, za a ce dai yayi babban laifi. Amma shi boka din abin da yake da wasu nan gaibu kafirci ne.
Sai dai wanda ya tambaye shi ba za a ce ya kafirta. Wannan shine dogara wasu malamai kufur da kyau ko wannan kuma suka kan zahirin hadisin cewa babu wata magana da annabi ya ce faqad kafara shikenan ya riga ya kafirta kenan, babu yanda za a yi kuma ku ce musulmi ne shi. To amma waɗancan riwayoyi guda biyu, riwayan cewa ya yi hasaran sallah kwana 40 da riwayan cewa an haɗa shi da shi da mutumin da ya kusanci matarsa tana cikin kwanakin al'ada, lalle waɗannan babban karina ce nuna kafircin nan bai kai kafirci ba. Waɗansu malaman kuma tawakkufi suka yi, kamar Imam Ahmad bin Hanbal, an rawaito daga gare shi yayi tawakkufi kan mas'alan, ya ce to annabi da ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, can kuma gashi an ce ba za ka karɓi sallar ta kwana 40 ba, ya ce ni ba zan iya sanin hukuncin sa ba, amma dai duka mun yadda kar mutum ya je dan rufin asiri, saboda duk abin da ake kaula ne cewa ka kafirta ko ban kafirta ba a name an fahimta ko? To saboda haka dai wannan shine hukuncin wanda yake zuwa wajen wato a boka kenan. To amma mutumin da yake a shi mai yin bokancin fa, kaga hadisin na nuna kenan hani game da mai yin bokanci din. Shi yasa Imam al-Qurtubi, ɗaya daga cikin rukunan manyan malamai cikin mazhabar Malikiya, yake cewa yajibu ala man qadara ala zalika min muhtasibin wa ghairihi an yuqima man yata'ata shay'an min zalika min al-aswaq wa yunkira alaihim ashadda an-nakir. Yace ya zama wajibi ga wanda yake da iko ta fuskar ilimi, ta fuskar yana da ta cewa a cikin jama'a ana sauraron sa, ya zama wajibi ya kama malamin duba ko boka ya tsayar da shi a kasuwa, ya yi masa ya nuna munin abin da yake kai dan jama'a su guje shi. Wa alaman yaji'u ilaihim, kuma ya zama wajibi wanda ke zuwa wajen boka, mace ko namiji, ko suke zuwa wajen malamin duba, a yi musu inkari. Wala yaghtarru bi sirqihim fi ba'd al-umur, kada mutum ya rodo da cewa suna dacewa da gaskiya a wani sashi na al'amura. Wala bi kasrati man yaji'u ilaihim, kuma kada mutum ya rudu cewa ai ana cincirundo a kofofin malaman duba da malaman da bokaye sama da cincirundon da ake wajen malamin fiqh ko malamin hadisi. Wala bi kasrati man yaji'u ilaihim mimman yantasibu ila ilmi, kada ya rudu da cewa ai waɗansu malamai maza ga ko waɗansu bokayen malamai wanda suke dawar ilimi suke zuwa wajen su. Kaga malamin addini ya tashi ya je wajen boka shi ma ya duba masa wani abu. Imam al-Qurtubi ya ce dukkan wanda yake da awan malanta kaga ya je wurin boka ko ya je wajen malamin duba, ya ce fa innahum ghairu rasikhin fil ilmi, irin wannan ba sa cikin ar-rasikhun fil ilmi, muna malamai ne kawai sun shiga rigar malanta. Bal min al-juhali, ya ce su wannan katafaran jahilai ne kawai. Bal min al-juhali bima fi ityanihim min al-mahzur, sun jahilci abin da ke kunshe cikin zuwa wajen bokaye din na al-mahzur, abin da shari'a ta hana. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahu la yajtami'u tasdiqul kahin ma al-iman bil Qur'an, gaskata boka da kuma ba da gaskiya da alqur'ani ba su haɗuwa da juna. Matukar ka yarda da boka to ka rushe alqur'ani kenan, dan boka na cewa ya san gaibu, malamin duba na cewa ya san gaibu, qur'ani kuma na cewa la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibun sammai da ƙasa sai Allah. To idan ka yadda da wancan mai cewa ya san gaibu kenan ka rusa wancan ayar da ke cikin suratul naml tare da waɗansu ayoyin wato ainihin a suratul an'am da kuma wato ainihin suratul araf, ka rushe ayoyin da ke nuna babu wanda ya san gaibu sai Allah. As-sani, mas'ala ta biyu, at-tasrih bi annahu kufr, ya zo karar cikin hadisi cewa dai gaskata wanda ke boka ko malamin duba kafirci ne. As-salisatu, mas'ala ta uku, zikru man tukuhina lahu, an nuna mana wanda aka yi masa bokanci ko da ba shi ya bokancin ba kenan shi ma ya shiga cikin ƙarƙashin hadisi. Ar-rabi'atu, mas'ala ta huɗu, zikru man tutayyira lahu, an mutumin da aka canfa masa abu ya yadda ba shi ya canfin ba, asalin canfin ba daga gare shi ba ne, amma wani mai canfi ya ce ai idan kaga kaza ta faru kaza na faruwa ya yadda, to shi ma duk ya shiga cikin hadisi. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, zikru man suhira lahu, ambatan mutumin da aka yi masa sihiri, ma'ana ba wai aka yi masa sihiri ya cutar da shi ba, ya je don a yi masa sihiri ya amfana da wannan sihirin, shi ma duk ya shiga cikin hadisi. As-sadisa, mas'ala ta shida, zikru man ta'allama abajad, wato Ambatan mutumin da ya koyi abajad dan saboda yin duba da su. Wannan mun ce asar din Abdullahi Abbas bai tabbata ba, amma dai dukkan abin da za a yi amfani da shi, sawan abajad ne, sawan wani hatimi ne da za a ajiye maka a ce ka rufe hannunka ka ɗora ɗan yatsanka kan wani wuri dan ka canko alkhairi ko kishiyansa, a duba maka cewa za ka yi arziki ko kai kana cikin manyan masu mulki nan gaba ko kana cikin manyan matalauta nan gaba. Duk wani abu da za a yi maka dai wannan dai ya zama duba ne, kuma wannan kuma masu wannan kuma sun zanto a sarari annabi ya nuna kafirai ne su. Allah ya tsare mu. Na mas'ala ta bakwai, zikrul farq bainal kahin wal arraf. A wannan babi mun fahimci bambancin da ke tsakanin alkahin da al'arraf. Alkahin wanda ke da'awar sanin gaibun da zai zo nan gaba, al'arraf wanda ke da'awar sanin gaibu ko na da ko wanda zai zo nan gaba. Kenan kalman al'arraf ta fi faɗin ma'ana da kalmar alkahin, dukkan su dai kowa dai mai laifi ne. Babu ma ja'a fin nushra. Waɗansu za ka ga sun rubuta annashra da yawan nunin fataha, wannan kuskure ne a wata taba'ar, amma abin da yake daidai shine annushra da yawa nunin damma. Babu ma ja'a fin nushra, babin da yake magana kan abin da ya zo na dalilan shari'a kan hukuncin annushra da yawa nunin damma da kuma iskan yin. Wannan annushra shine Ibn al-Jawzi ya ce wa huwa hallu sihri anil mashhur. Abin da ake nufi da annushra, warware wa mutum sihiri ta hanyar sihiri. Wani ne aka yi masa sihiri, aka yi masa asiri, abin ya dame amma dai baya iya kusantar matarsa, amma ba iya ya fita sai ji ba iya, ba an yi masa sihiri kenan ba. Galibi akwai masu sihirin da suke wa mutum wannan, ko a raba mutum da babansa, ko kai a raba ka da ɗanka, ko a raba mace da mijinta. To wanda aka yi wa irin wannan sihirin, ko a yi wa namiji sihiri mace ta rinka jan shi yadda ta so. Idan ta ce zauna ya zauna, in ta ce tashi ya tashi, in ya dawo daga kasuwa ta ce me ka samu kawo, ya mika gaba ɗaya, ba ya da ta cewa. Akwai matan da suke irin wannan sihirin. Jiya jiya nan a nan makaranta, wato wani abin mamaki, wata ƴar uwa take tambayar cewa me ya hukunci ga mutumin ga kishiya idan ta saki yar uwarta, kishiya ta saki kishiya ta ce yaushe aka taɓa yin haka a duniya? Ta ce ai ko an yi an gama. Ce me ya faru? Wai miji ne suna tare shi da matarsa, sai ita kishiyar, ita mai ɗakin gabas ɗin kenan wanda aka fi so, mai ɗakin gabas, sai ta ce gaskiya ni zama da wance kawai shi ya dame ni. Tana ta ɓata rai, mijin ya ce me ya dame ki ne? Ta ce wallahi ni zama da wance kawai ya dame ni. Sai ce me ya zafi? In kin ga dama ki sake ta na baki izini, in kin ga dama ki zauna da ita. Sai abin da suke so za a yi gida. To shine ake tambaya in an sake ta ta saku ko bata saku ba. Wannan tambayar. Da yawa daga cikin mata suna zuwa a yi musu wannan sihirin. Waɗansu sukan ɗauki wani sashi na jikin namiji, a ɗauki gashin kansa a je a ƙulla wannan sihirin da shi, sai yadda mace ta yi da shi. Waɗansu sukan nuna kamar wannan ayoyi abin da musamman waɗansu daga cikin Ahlus suna yin zafi, kai ba wani sihiri, kai dai kai fata Allah kiyaye ka, akwai sihiri. Mun karanta hadisi kaji a baya. Matukar mace kasancewa ba ta jin tsoron Allah to ka nisance ta, in ba haka ba idan ta je ta maka wannan ta riga ta gama da kai, sai yadda ta da kai fa. Duk laifin kuma kai ba za ka ga laifin ba, abin mamaki kai ba za ka ga laifin ba. Inda za a ce a taro a yi mata faɗa, ka yadda ka ɓata da kowa a duniya. Me ta yi har kawai kun ɗora mata gidan tsana. To idan aka yi wa mutum sihiri, hanyoyin da za a bi a warware su shine hanyoyin da shari'a ta tanada. Wato karanta masa waɗansu ayoyi na Alkur'ani mai girma, yin amfani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa sukan zanto hirzi ga mutum, tsaro gare shi tun kafin sihirin ya faru, da kuma waɗanda a iya amfani da su don ya kasance an warware sihirin insha Allahu ta'ala. To duk wannan su za a yi amfani da su. Amma da zaran an yi maka sihiri sai kuma aka ce to a je wajen bokawa na dan ya warware sihirin, to wannan shine ake kira annushra a larabci, warware sihiri ta hanyar sihiri, magance tsafi da wani tsafin dan uwansa.
Menene hukuncinsa? Wani dalilai suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me suke cewa game da wannan? Ya halatta ko bai halatta ba? An Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila anin nushra. Hadisi ya zo daga Jabir dan Abdullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya game da annushra, warware sihiri da wani sihiri. Faqala, sai annabi ce hiya min amali shaytani, wannan aikin shaytan kenan. Duk yadda ko kun gane wanda ya sihirin, ku je ku ce waye warware da kansa, ya wani sihirin dan uwansa dan ya warware wanda ya na farko, bai halatta ba, dan kun kara barar dawaki. Ku yi amfani da ayoyin Alkur'ani dan ku warware. Ko in kun san sihirin irin wanda ake yin abu ne a ɗauki wani sashin jikinsa ko takalminsa ko gashin kansa a je a binne a wani waje, to sai a je a tone wannan abin idan an samu sanin inda abin yake, a tone shi a ƙone. Bi iznillahi ta'ala an riga an karya lagonsa. Annabi ya ce hiya min amali shaytan. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyidin. Imam Ahmad da rawaito wannan hadisi bi sanadin jayyid, ko Abu Dawud, haka Imam Abu Dawud. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fatahu ya ce hadisi ne hasan. Wa qala su'ila Ahmad anha, an tambayi Imam Ahmad bin Hanbal dangane da wato ainihin abin da ya shafi a wato annushra. Fa qala Ibn Mas'ud yakrahu hadha kullihi. Wato Ibn Mas'ud yake cewa Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yana kin wato nushra ta kowane irin nau'i, wato warware sihiri da wani sihiri dan uwansa ta kowace irin hanya aka amfani da shi, yana kin irin wannan. Wa fil Bukhari an Qatada qultu li Ibn al-Musayyib rajulun bihi tibbun aw yu'khadhu an imra'atihi ayuhallu anhu aw yunshar? Qala la ba'sa bihi, innama yuriduna bihi al-islah, fa amma ma yanfa falam yunha anhu. Intaha. Ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari an Qatada, an karɓo riwaya daga Qatada Ibnu Da'ama ad-Dawsi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. Yace qultu li Ibn al-Musayyib, na faɗa ga Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin malamai Imam Malik ibn Anas. Na tambayi Sa'id ibn al-Musayyib, nace da shi rajulun bihi tibbun, mutum ne aka yi masa sihiri. Sukan ce tibbu suna nufin sihiri, wanda yanzu shine muke cewa tsibbu da Hausa. Rajulun bihi tibbun, mutum ne aka yi masa sihiri, aw yu'khadh an imra'atihi, ko aka hana shi kusantar iyalinsa. Akwai matan da suke wa mijinsu sihiri idan yayi amarya, da ya shiga ɗakin amarya a ranar shi ba namiji ba ne, sai ya dawo ɗakinta. Ko da ya shiga kawai sai bacci ya ɗauke shi, yana shiga kawai sai bacci ya ɗauke shi, ba zai farka ba sai ana asalatu. Ko duk ranar da yake ɗakin amarya to a ranar kuma kawai sai ya je ya samu tana jini, an saka mata jini. Duk masu sihiri suna irin wannan. Yace mutum ne aka yi masa sihiri, aw yu'khadh an imra'ati, ko an hana shi kusantar iyalinsa ta hanyar sihiri, aw yuhallu anhu, shin za a warware masa ta wata hanya da shari'a ta ce, aw yunshar, ko a warware ta hanyar yin nushra. Qala, sai Sa'id ibn al-Musayyib ya ce la ba'sa bi, babu laifi ayi, inna ma yuriduna bihi al-islah, ai su masu warware sihiri ta hanyar wani sihiri gyara suka soyi. Kaga a nan gurin a fahimtar Sa'id ibn al-Musayyib yana ganin cewa ai tun da sihirin da suka yi ba cutar da wani za su yi ba, wani aka cutar suke so su cece shi, wannan babu laifi. Kun fahimci maganar sa da kyau? Yace inna ma yuriduna bihi al-islah, gyara suke so. Fa amma ma yanfa falam yunha anhu, duk abin da zai amfani wannan ba za a hana mutane shi ba. Haka Sa'id ibn al-Musayyib ya ce. Intaha, maganar sa ta kare. Wa ruwiya an al-Hasan annahu qala la yahillu as-sihra illa sahirun. Har ruwaito magana daga Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yake cewa la yahillu as-sihra illa sahir, ko la yahullu as-sihra illa sahir, ba wanda zai warware sihiri sai mai yin sihiri. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa an-nushratu hallu sihri an al-mashhuri. Ga shikenan, ga yadda bayani zai zo falla filla bayan ya tara mana riwaya. Riwaya daga annabi an tambaye shi ya ce hiya min amali shaitan. Sa'id ibn al-Musayyib an ce a ya ce in dai Suna nufin su ceci wani ne su amfani wani, wannan babu laifi. Ruwaya daga Hassan al-Basri ya ce yana ganin babu warware mai sihiri sai mai sihiri. To sai aka yana ganin kawai wato ya halatta kenan a je wurin mai sihiri ya warware. To Ibn al-Qayyim zai zo ya magana, ya ce an-nushratu hallu sihiri an al-mashhuri. Na farko dai nushra shine warware sihiri daga wanda aka yi wa shi. Wa hiya nau'ani, to wannan warware sihiri daga wanda aka wa shi kuma nau'i biyu ne. Na farko hallun bi sihirin mislihi, a warware sihiri da wani sihirin kwatankwacin sa. Wa huwa allazi min amali shaytani, ya ce wannan tabbas yana cikin aikin shaytan kamar yadda annabi ya faɗa. Wa alaihi yuhmalu qawlul hasani, kuma akan wannan zaka ɗauki maganar Hasan al-Basri da ya ce la yahullu sihra illa sahir. Fa yataqarrabu an-nasir wal muntasir ila shaytani, a irin wannan hali sai kaga shi mai warware sihiri din da wanda aka yi wa sihirin dukkan su suna neman kusanci ne zuwa ga shaytan, zuwa ga aljan, bima yuhibbu, sun aikata masa abin da yake so. Fa yubtilu amalahu anil mashhuri, dan ya lalata kullin da yayi na sihircewa ne. Wato shi yasa annabi ce hiya min amali shaytan. Galibi idan aka ce an yi wa mutum sihiri kuma an je wurin malaman duba ko bokaye su za su warware sihirin, to akwai abin da suke sharɗanta maka cewa to sai kayi kaza, sai kayi kaza. To wannan abin biyan buƙatar shi aljanan da suke ta'amuli da shi ne, wanda da shi aka haɗa baki aka kulla maka sihirin. Shi zai ba da doka ya ce sai an yi kaza, sai an yanka bakin bansuru, sai an yanka kaza mai wake-wake, sai an ba da sadakar abu kaza, sai an yi abu kaza lokaci kaza, ko an sa masa suna sadaka. To ƙarshe dai an nemi kusanci ne zuwa ga wannan aljani dan ya warware wancan cutaswar. Kuma warwarewar da ya yi ta wannan hanyar. Alfarqu bainal manhiyi anhu wal murakhasu fihi mimma yuzilu al-iskal, wato bambanci tsakanin nushra irin wadda aka hana wal murakhasu fihi da kuma irin wadda an yi rangwame a iya yin ta in ta zanto ta ayoyin alqur'ani ce ko hadisai, mimma yuzilu al-iskal, wanda wannan ya isa ya kautar da dukkan wani iskali, wato rikici wajen fahimtar mas'ala din. Nushra dai wannan ta halatta, wancan kuma bata halatta ba. To a nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah akwai ko na cewa malakar ku ɗauki hankalin mu. Menene hukuncin masu yin duba da ayar Alqur'ani? Misali idan mutum zai yi duba din sai ya buɗe Alqur'ani ya ce ka rufe duk inda aka buɗe ka ɗora hannunka, inda ka ɗora hannunka sai a buɗe sai a ga wace aya ce, in ka ɗaga hannunka sai a ga aya, sai a fassara ta gwargwadon abin da aya take ɗauke da shi na ma'ana, to gwargwadon kai kuma abin da za a fassara maka abin da ka ta san mai, a fassara ma da alkhairi ko kishin alkhairi. Me hukuncin irin wannan dubar? Hukuncin irin wannan dubar ba bambanci da sauran kowace duba. Kar ka ɗauka cewa tun da Alkur'ani aka yi wai babu laifi. Duk duba bata ce, bata wanda yake mai zurfin gaske, domin da'awar sanin gaibu ce, gaibu kuma babu wanda ya sani sai Allah ta'ala. Kuma yin amfani da wannan hanya da wato yin amfani da Alkur'ani ta wannan hanya karkatar da Alkur'ani ne daga manufar da aka saukar da shi domin ta. Allah ya saukar da Alkur'ani don mutane su kula da ayoyinsa su yi aiki da su. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Wato dan mutane su kula da ayoyinsa dan ma'abuta hankali su natsu. Abin da ke cikin Qur'ani hani ne da umarni da ake son mu karanta, mu bi umarnin, mu hannu kuma daga shi asalin wannan hani da aka hane mu din. Wannan shine abin da yake wajibi mu fahimta game da Alqur'ani. Yin amfani da Alqur'ani ta hanyar irin wannan hanya kautar da Alqur'ani ne daga manufar da aka saukar da shi domin ta, kuma bata ne mai girman gaske. Allah tsare mu. Da haka ko da mutum na dubansa baya yi sai da Alqur'ani, kuma ka je wurinsa baka da bambanci da wanda ya je wurin duba mai bugun kasa, duk hukuncin ku ɗaya. Kuma shi mai duba da Alqur'ani ba shi da bambanci da mai yin duba da bugun kasa, duk hukuncin su ɗaya. Wannan yake cewa a babin da muka karanta can baya, babu man haƙaƙa tauhid da dakhala aljannata, an kawo waɗansu kalmomi da yake bukatan ƙarin ma'anarsu. Humul ladzina la yastarquna wala yaktawuna wala yatatayyaruna.
Wannan lokacin da muke karatun can baya mun fassara su, wato hadisin Imamu Muslim wanda annabi ke maganan mutane 70,000 cikin al'ummarsa da za su shiga aljanna bi gairi hisab. Ya bar sahabbai suna tattaunawa dan can ko su wane ne. Waɗansu cikin sahabbai suka ce mai yiwuwa su ne wanda aka haife su cikin musulunci ba su taɓa shirka ba. Waɗansu suka ce mai yiwuwa su ne kaza, waɗansu suka ce har dai zuwa lokacin da annabi ya fito. Sai annabi ce humul ladzina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda la yastarquna, ba sa nema a yi musu tofi, ba wai su ba sa yi ba, su yi wa wani wannan daban, amma su nemi a yi musu to ba sa yi. Wala yaktawuna, sannan ba sa yin sakiya, wato shine lalas. Wala yatatayyaruna, ko ba sa canfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wato suna dogara ne ga ubangijinsu. Sawa a yi maka tofi ko ka sa a yi maka addu'a ba laifi ba ne ba, amma yana rage wani ɓangare na tawakkali. Idan mutum yayi ba haramun yayi ba. Haka kuma ka sa a yi maka sakiya saboda wani kurji da kake da shi yayi ruwa, ba wata hanya da za a magance sai ta hanyar sakiya, ba wai laifi ba ne ba a shari'ar musulunci, amma ya rage wani ɓangare na tawakkali. Haka kuma camfi, shi wannan kowa ya riga san meye matsayinsa, wani ɓangare ne da zai iya kai mutum zuwa ga shirka. Allah ya tsare mu. To saboda haka abin da wancan hadisi ke nuna wa kenan, shari'a ta baka dama ka yi tofi ko ka yi addu'a, amma kuma da zaka haƙura har Allah ya ɗauke cutar to shi aka fi so. Idan mutum yana da juriyar da zai iya haƙura ba tare da ya kai wa kowa kuka ba. In ko mutum ya san cewa zai ta kwarmato, abu kaza na damuna, abu kaza na damuna, tun farko ma je nemi magungunan sai huta, tunda an halatta masa ba abin nan ɗinsa ba. Wata rana Imamu Sha'abi ya ga wani mutum a masallaci yana roƙon mutane, sai ya kirawo shi, ya ce me na roƙon jama'a kawai dan ɗan talauci ya kama ka na kwana ɗaya ko kwana biyu. Ya ce kaga wannan idan nawa shekara 8 bana gani da shi, kowa gani gani yake lafiya ta kalau, amma da ido ɗaya nake gani, wannan ɗayan shekara 8 bana gani da shi. Ban taɓa kai kukan Allah wurin wani ba, kai ma na faɗa ne dan in maka wa'azi da shi. Kaga wannan masu juriya kenan, shekara 8 mutum idonsa baya gani ko bai je wajen likitan ido ba. Saboda haka shi neman magani a cikin musulunci ja'izi ne, idan mutum ya je ya nema ya halatta. Inda mutum na da ƙarfin halin da ba zai nema ba har Allah ya ɗauke abin dan ganin damarsa ko ya kashe shi da wannan cutar, to wannan shine mafifici ga wanda zai iya yin haka din. Shi yasa hadisin ya jera waɗancan cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna bi ghairi hisab. Wannan kuma ce ya mutum zai kare kansa daga irin wannan sihiri da ake yi, wani ayoyi zai karanta? Mun sha faɗa muna maimaita ayoyin, amma galibi a ƙasar Hausa zuciyar mu ta ginu kan waɗansu al'amura wanda sai mun yi ta fahimtar hadisan annabi kafin mu gyara al'amuran. Kullum aka faɗi wani abu ka ce ga maganin su kamar da annabi ya faɗa, in ka ga abin ɗan kaɗan ne gama gari ne kowa ya sani, sai ka ɗauka to wannan ko zai maganin ma kuwa? Kai so kake sai an baka wani kulle kullen abu wanda ba kowa zai iya ba, cikin mutum 100 kila a samu mutum ɗaya yayi. In ba haka ba ga abin da annabi ke yawa kansa ruƙuya da shi kullum da daddare sai ya karanta qul huwallahu ahad kafa 3, qul a'udhu birabbil falaq kafa 3, qul a'udhu birabbin nas kafa 3, ya tofa a hannunsa ya shafe dukkan jikinsa da shi ya kwanta barci kullum. Har cutar ajali da annabi yayi Aisha take karanta masa lokacin baya iya, Aisha take kama hannunsa ta karanta masa ta shafe jikinsa da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban abin da zaka yi kenan dan ka magance dukkan wani sihiri da za a yi maka. Matukar kana yin wannan tare da sakakkiyar zuciya, dan ita addu'a ko ibada ko tofi kullum abin da ake buƙata ga mai shi ya sakankance Allah na ansawa idan an yi. Kare zanto yana kwan gaba kwan baya, to gashi dai mun yi dai, to kuma dai al'amuran ne dai. A wannan idan kai wannan kai ma ka riga ka san baka fawwala Allah al'amuran ka ba. Da aka wa annabi sihiri bayan an riga an warware sihirin, waɗannan aka saukar dan ya zanto su ne abin da zai magance gare shi kuma da sauran al'umma har zuwa tashin kiyama. Ga kuma amanar rasulu zuwa ƙarshe, annabi ya ce man qara'ahu fi lailatin kafatahu, wanda ya karanta su a dare, man qara al-ayatayn min akhir al-baqara fi lailatin kafatahu, wanda ya karanta ayoyi guda biyan ƙarshe cikin dare sun ishe shi. Ayoyin ƙarshe na suratul baqara shine amanar rasulu zuwa ƙarshen fansurna alal qawmil kafirin. Wannan ba tofa zaka yi ba, karanta zaka yi. Ga kuma ayatul kursiyu, ita ma karanta kawai zaka yi ba tofa zaka yi ba.
Duk mutumin da ke lazanta wannan, bi iznillahi ta'ala, ko firgita irin ta baccin nan za ga mutum ya nisance. Eh, waɗancan ba iyakance maka kafa ko kafa nawa ba, amma waɗannan su ne aka iyakance ma wannan uku uku, amma waɗancan ba iyakance maka ko kafa nawa ba. To waɗannan duk ga sanan gurin. Idan mutum yana yin wannan, bi iznihi ta'ala, shikenan. Kuma mutum ya haddace addu'o'in safe yana yi, addu'o'in yamma yana yi. Daga cikin addu'o'in yamma ga mai arha sosai zaka yi ta: bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Inda ka zauna rabin minti ka iya karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa uku da yamma. Abinda kake cewa, ina neman agaji da sunan Allah wanda wani abu bai isa ya cutar ba a sama da ƙasa, matakar ka hada abin da sunan Allah, wa huwa as-sami'ul alim. Kaga so uku kawai za ka karanta shi kenan. Abinda ake so zuciyarka ta sakankance. Lokacin da yamma ta yi, ƙarfe 5, ƙarfe 5:30 zuwa 6, ka shagalta da irin waɗannan zikiran. In ka zo kwance barci, ka shagalta da na barci. Kana farkawa daga bacci za ka yi kiyamun laila, dama ka riga ka saba. Sunnar annabi ita ce taskar komai. Kana farkawa daga bacci, mai annabi yake bayan ya farka daga bacci? Kana farkawa, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخذيته ومن الأنصار ربنا إنا نادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ربنا وكفر عنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب ربهم أني لا أضيع عمل منكم من ذكر أو أنثى har zuwa ƙarshen aya, ƙarshen suratu na ayar ƙarshe, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun, zuwa ƙarshe. Idan annabi farka yana zaune, abin da zai karanta kenan. Sannan sai ya tashi, idan da larurar wanka yayi, in ba larurar wanka yayi alwala, sannan yayi qiyamul lailin sa sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ka tashi da asuba ne, to kuma farkawa ta ƙarshe daga bacci wanda ka san kuma zaka tashi ka je ka yi sallan asuba, annabi na farkawa: alhamdulillahi allazi radda ilayya ruhi wa afani fi jasadi, alhamdulillahi allazi ahyana ma wa ilayhi. Ko wannan ko wacce, duk ga sanan da yawa. In gari ya waye, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaykal masir. Ko sayyidul islam, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Duk masoyin annabi za ka ga baya sakaci da wannan, in dai da gaske yake yi, ko shi ko matarsa ko 'ya'yansa. Ta zikirin wannan har sai kowa ya iya a gida ana yi. To wannan ka samu wa kanka babban garki daga dukkan wani sihiri ko jifa ko rufa'ida da za a yi maka, kuma ka sakankance cewa Ubangiji ta Allah zai kare ka. Amma kar ka zo ka ce ai ni Ahlus sunna ne, ai ba komai, ai duk wani mai sihiri zai sai kayan su, Ahlus sunna wal jama'a ne. Ana Ahlus sunna wal jama'a kana tsuntar raga a kasuwa. Ba a cin wannan alwashin ka ce wai ni ai mun sihiri ne ba zai kama ni ba, ni Ahlus sunna ne. Amma in kana waɗannan ka riga ka gama, matukar kana don mai sihiri yayi kayansa, bi iznillahi ta'ala Allah zai kare. Ba kai ne kake ba kanka kariya ba, gwargwadon yadda ka kwatanta bin sunnar annabi, gwargwadon yadda za ka ga mu'ujizar annabi ta bayyana a karan kanka. Ba ya kasa, ba wai kai karan kanka ba ne ba, tasirin ba a kanka yake ba. Addu'o'in da ka ja ka roki Ubangiji shine Allah zai baka kariya, ya kare ka daga dukkan sharrin masu sharri. Duk yadda suka so ba za su iya komai da kai ba. Ba sai ya tuɓe rigarsa ba, inda yake fili ya shafa, inda riga kuma ya shafa kan riga, duk yayi. Ko ya haƙuri. Wannan ya ce dan Allah malam ina tambaya menene ma'anan gausi, ina neman ƙarin bayani akan wannan. Abinda kalmar gaus take nufi shine taimako ko agaji. Algausu taimako, an gane ko? Ya zo ma'anarsa cikin Alkur'ani, wa dakhala almadinata fi ghaflatin min ahliha فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه Wa kazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Al-istighatha kenan, wato shine neman taimako. Da ita da al-isti'ana ita ma tana nufin neman taimako, sukan yi tarayya ta fuskar ma'ana, wani lokacin kuma sukan rabu kamar yadda waɗansu malamai suka bayani. Al-istighasa neman agaji dangane da abin da yake zai cutar da kai, ka nemi agaji dan a kautar maka shi. Al-isti'ana kuma tana ɗaukan ma'anar neman agaji kan wani abin da kake so ka yi mai amfani amma baka iya sai kaɗai sai da taimako. Shine Allah ya ce wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. To wannan neman taimako kenan wajen aiwatar da alheri. Al-istighatha kuma neman taimako a kare ka daga ɓangaren sharri. Amma wannan baya hana wani lokaci su ɗauki ma'anonin juna. To neman taimako daga alkhairi wajen aiwatar da alkhairi ko neman taimako don a ije maka wani sharri, wannan iri biyu ne. Akwai neman taimakon ta buƙata da ba wanda ya isa ya taimaka a irin ta sai Allah, to wannan shirka ne ka nemi taimakon wani kan irin wannan abu. Akwai neman kariya a kare ka daga wani sharrin da ba wanda ya isa ya kare ka sai Allah, to wannan shirka ne ka nemi irin wannan agajin wajen wani. Akwai kuma wanda ka iya neman wani ya taimaka maka. An fahimta ko? Kai ne zaka laftawa jakinka kaya, ba za ka iya daga ba kai kaɗai, sai ga wani ya zo zai wuce, da Allah wani taimaka mun mu ɗora, ko akan jaki ko a mota ko a bayan mashin. Kai ne zaka ɗauki kaya a kanka, ba za ka iya ɗora ba, sai ka ce wanda Allah ya ɗora mun kayan nan, sai ya kama ya ɗora maka, ko ya kama gaba ɗaya kai ka gyara gamman shi ya ɗora maka aka. Ka ganin duk ka nemi taimakonsa cikin abin da zai iya yi. Wannan ayoyin Qur'ani ba su hana wannan neman taimakon ba, hadisin Annabi bai hana wannan ba. Hadisin zaba ahlud dusuri wal ujuri a waɗansu rawayoyinsa ayya bil ujuri ya zo da cewa ko ka yi tasbihi ko ka yi kaza ko ka taimaki mutum akan dabbarsa, fatahmiluhu alaiha, ka ɗora shi kan dabbar, ko kuma tarfahu alaiha mata'ahu, ko ka taimaka masa ya ɗora kayansa akai. Kaga duk wanda ai taimakawa ne. To irin wannan isti'ana din ya halatta. Haka wani azzalimi ya tare ka zai cuce ka, ya fi ka ƙarfi, sai ka nemi agajin waɗansu mutum ɗaya ko biyu da za su taimaka ma don su hana ka zaluncinsa, wannan ya halatta. Kamar yadda aya ta nuna can, fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fa wakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Amma kaga neman taimako kan abin da ba mai iya yi sai Allah, kamar a ɗauke maka talauci, ba mai ɗauke maka talauci sai Allah. Kamar a ɗauke wata cuta daga jikinka, ba mu iya ɗauke wannan cuta sai Allah. Likita abin da zai iya yi shine taimaka mun ka duba jikina me ke damu, taimaka mun ka wasafa mun maganin da ya kamata in yi amfani da shi wanda ana sa ran sababin waraka ya zanto a cikinsa, taimaka mun ka yi mun bayanin wace irin hanya ake amfani da maganin. Idan likita ya wannan ya kare na shi, ya sau nawa likitoci 10 ko 5 za su mutum kuma dole sai ya mutu. Ashe ba su suke ɗaukewa ba, su da suke yi duba ka da kuma bayar da magani, amma ɗauke a hannun waki Allah ba wanda ya sai ɗauke. Lokacin da ka kusa wani ke ya zama, kun fahimci wannan da kyau. Saboda haka kalmar gaus abin da take nufi shine taimako. To wani lokacin tunda masdari ne kalmar, akan yi itlaqin masdar ana nufin ismul fa'il, kamar yadda ake itlaqin masdar ana nufin ismul fa'ul. Wannan a larabci duk masu bincike kan harshen larabci sun sani. A ce gaus a maimakon a ce taimako ana nufin mai ba da taimakon kansa, wanda galibi shine wanda suke ɗarika suke amfani da shi idan sun ce wanda ke ba da taimakon kenan kai tsaye. Amma kalmar gaus tana nufin taimako, amma suna amfani da shi kan mai ba da taimako. To wannan kuma suna naɗa gausi wanda yake suka duniya su a aƙidar su duniya ba ta zama sai da gausi. Dole in wani gausin ya mutu a samu wani gausin da zai replacing ɗinsa, in ba haka mutane za su shiga cikin halin kakanika yi, lamarin duniya zai rikice. Shi gausi shine mataki na ƙarshe na wanda ake neman taimako wajen su. Banda shi akwai su al-abdal, akwai su kuma al-anjad, akwai su al-autad kai turakon duniya. To duk waɗannan waɗansu ko waliye ne wanda ake ganin ana ɗan dogara da su don waɗansu matsaloli. Dukkan wannan dai sanya ma Allah kishiya ne. Amma galibi aka yi da dubban musulmai maza da mata masu san Allah da manzansa a ba su abu a gungunce ba su fahimta ba. Amma duk wanda yake karanta Alqur'ani yake karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ko Arba'un hadis za a karantar da kai fassara mai kyau, ka bar waɗannan al'amuran wallahi tallahi. Dan za a zo a ce maka ga gausi, a ce ga wani na cikin autadu, wani na cikin amjadu, wani na cikin abdalu, zai bayar da taimako, zai bayar da agaji, a kirayi sunan shi. Sai ka zo ka karanta hadisin Abdullahi dan Abbas, kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance a bayan annabi ina yaro, sai annabi ce mini ya gulam, me ya ce? Ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazk, ihfazillaha tajidhu tujahak, ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi shidda, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To da an zo nan gurin ya ce idza sa'alta fas'alillah, in ka tashi roko ka rokiwa, sai ka ce to malam gausi fa da ake roko. Yanzu na hadisin ya ci karo da wancan gausi da ake kiran sunan shi fa, da ake liƙe hoton shi fa. Yanzu akwai wanda zai riƙe hoton shehi a ƙofar gidansa ko a rumfar kasuwa sai yana itikadin wannan na jawo wani alkhairi. Abin nan guda biyu da annabi ya faɗa game da hadisin wancan na matansa da suka ga wani coci a ƙasar Habasha wanda ake abin nan kuma an yi an sanya mutum mutumi a ciki kuma an yi hoto a ciki ko ya ce Ibn Taymiyyah ya ce sun hada fitina guda biyu, fitina ta farko ginin masallaci a makabarta ko ginin ɗakin ibada a makabarta, fitina ta biyu kuma shine fitina ta hoto ɗin kansa ko mutum mutumi ɗin kansa. To a liƙe hoton wani shehi a ɗauka cewa zai jawo alkhairi a rumfar kasuwa ko zai kare gidanka kar barayi su shiga. To ina Ubangiji ta'ala da kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, abin da kake faɗa kullum alal aqalli so 17 fa, in baka sallan farilla sai in baka sallan nafila sai farilla kadai, ya Allah gare ka kadai, dan saboda shine ma'anar gabatar da mafa'ulan bihi kafin a kawo fi'il da fa'il din. Kaga nasta'in shine fi'il wa fa'il, nasta'in fi'il mudari marfu'un li khuluhi min an-nasib wal jazm, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu, iyyaka din shine mafa'ulan bihi mansub, iyyaka na'budu wato asalin magana na'budu iyyaka, amma sai aka gabatar da mafa'ulan bihi mansub dan nuna takaicewar neman taimako wurin Allah kadai ne. Duk abin da ba mai iya yinsa sai Allah to haramun ne kuma a nemi taimakon wani, shirka ne a nemi taimakon wani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke bauta, gare ka kadai muke neman taimako. To ka faɗi haka kuma sai ka nemi taimakon wani. Yanzu yanzu ka gama sallah azhar ko la'asar ka karanta wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka je gida kuma ka ɗauka wannan hoto na gausi shine zai kare ka. Dan girman Allah baka warware abin da ka karanta cikin suratul Fatiha ba. Ibn Kasir ke cewa makasudin duk littattafan da Allah ya saukar, Qur'ani ya ƙunshi manufar saukar da duk wani littafi a ban kasa. Yace Qur'ani kuma gaba ɗayansa makasudin abin da yake so ya tabbatar Fatiha ta kunshe shi. Yace Fatiha gaba ɗayanta kuma manufarta gaba ɗaya tana tattare cikin wannan ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu lokacin da ka rushe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka rushe Fatiha kenan, ka rushe Alqur'ani kenan, ka rushe duk wani littafi da aka taɓa saukarwa wani annabi a ban kasa. Ka je ka cewa Allah mai gobe kiyama. San annabi ba waƙa ba ne ba, sai ka fahimci addini tukuna. Arba'una hadis wallahi in za a yi maka fassara, mun yadda malamin ka karantar da kai, kare maka fassarar yan izala, kare maka fassarar Abubakar Gumi, kare maka fassarar kowa, ya ɗauko arba'un hadis ba na Imamun Nawawi ba ne ba, karni na biyar ko na shida, ya ɗauko fassararsa na Ibn Rajab al-Hanbali Jami'ul Ulumi wal Hikam, fassarar arba'un hadis, yayi aiki da wannan kadai. Kaga waɗannan mutane sun rayu a Sham, sun rayu a wani karni kamar shekaru 700 ko 600 ko wani abu da ya wuce can baya, wanda ba su da alaka da izala ko Najeriya ko can a Sham suka rayu. To ya ɗauki wannan ya karantar da kai ka bauta Allah da wannan, ba ruwanka da izala, kar ka shiga cikin izala, ba ruwanka da Malam Abubakar Gumi, kar ka bi shi. Bambancin kiran sunna kenan da kira wanda ba na sunna ba. Kiran sunna idan mutum ya kira ka so yake ka ba Allah da manzansa, ka san shi kar ka san shi, ka gayar da shi in ka gan shi, baka gayar da shi ba wannan ya ka girma, wannan duk kai ya shafa, kai dai ka bi Allah da manzansa. Amma duk wanda yake kiran ka wanda ba akan tafarkin sunna yake ba, babban abin da yake so ka bi shi shi Masa hidima shi, ka kyautata masa shi. Inda zaka ce malam ni ina ganin abin nan da ka faɗa ga na annabi ya abin nan ɗinsa ya saba masa, ina ganin na annabin ne ya kamata bi, zai ce baka da ladabi. Ko baka da ladabi, ka ce ba annabi ya ce baka da ladabi. Amma in shi ne ya faɗa abu ka ce manyan abin kenan, to shi kenan kuma wannan kai daidai kenan. Duk barnar da ya wai tun da ka ce masa manya su ne abun bi kenan. Yanzu duk sun naɗa kansu ne kishiyoyin annabi fa a fakaice, amma sun san mutane suna son Allah da manzansa, ba za su fito fili su ce su kishiyoyin annabi ne, amma sai mutum ya maka wayo da dabara zai bugar da kai. Amma in ba haka ba, ya karanta da karɓa wani hadisi, za su alta fas'alillah wa za su anta fasta'in billah, kuma ya zo ku sake karanta hadisul qudusi, aka ce na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu duk mu taru mu yi turmutsutsu a wajen Ubangiji, kowa ya gabatar da bukatarsa, Allah ya biya bukatan kowa. Wannan ba zai rage komai ba cikin abin da ke mulkin Allah, sai gwargwadon abin da allura za ta riga in an shigar da ita ce ko an abin nan. Duk wani wali fa gajiyayye ne. Kun san gajiyawarsa? Wanda in kaddara yana taimakawa, baya taimakawa kowa sai wanda suka bi shi. Wannan da harshen su da kansu suke faɗa, wa shahida shahidun min ahliha. Kowane wali idan aka tashi masu Tijjaniya za su ce Shehu Tijjani zai ce ina yan Tijjaniya, kaga ba ruwan shi da sauran musulmi. Shehu Abdulkadir kuma zai ce me? Ya ku kadirawa, ba ruwansa da sauran musulmi kenan. To yanzu idan an haɗa yan tijjaniyan duniya da yan kadiriyan duniya a kwatanta su da sauran musulmi, nawa zai zanto kashi nawa cikin 100 ne? Kashi nawa cikin 100 dan Allah za su kai? Ka haɗa dukkan wani batijjani da wani bakadire a duniya da sauran adadin musulmin duniya. To sauran fa sai ka haranta musu shiga aljannar Allah? Yaya za a yi da sauran kenan? Ba za su shiga aljanna ba? Ya kamata mu riƙa wa kanmu irin wannan tambayar. Kuma ashe shi rahamarsa in yana da ita takaitacciya ce, dan ta shafi yan Tijaniya ne kadai. Shi ma Abdulkadir in yana da ita ta shafi yan Kadiriya ne kadai. Allah ko ce wasi'at rahmati kulla shay'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Rahamata ta yalwaci komai, sama da ƙasa, mutum da aljan, kifi da ke cikin ruwa, tsuntsu da ke sama, mala'iku, kowa da kowa, rahamata ta yalwaci komai. Fasa'aktubuha, zan tabbatar da ita, in wajabtar da ita gawa, ga yan Tijaniya kaɗai, ga yan kadiriya kaɗai, ga masu izala kaɗai, ga masu lillazina yattaquna, ga waɗanda suke masu takawa, wa yu'tuna zakata, ga masu ba da zakka. Kai idan kana bin shehi ya ce zakar ma ba dole sai ka bar ba in kai hidima gare shi. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyinmu, ga sifofin su nan, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya, su ne waɗanda suke bin annabi, manzo annabi al-ummi, wanda yake da ilimi ba tare da wani malami ya karantar da shi ba. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, wanda suka samu siffar shi cikin at-taura da injila. Dan Allah wani shehi ne siffarsa ta cikin at-taura da injila? Ko a ahlari babu, ko a ahlari siffarsa. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'rufi, ɗabi'ar annabi kenan, yana umarta da al ma'ruf, wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Haka siffar annabi take cikin at-taura da injila, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, halattawa mutane dukkan abin da yake ansa sunan at-tayyib, abinci ko abin sha wanda baya cutar da ƙwaƙwalwa, baya cutar da jiki. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu dukkan wani khabith, abin da ke cutar da ƙwaƙwalwa ko cutar da jiki. Wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, abin da yake duk mai nauyi annabi na ijewa mutane, duk wani mari annabi ya kwancewa mutane, baya dora maka abin da ba za ka iya ba. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, Suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimaki sunnarsa, wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Wani haske aka saukar tare da annabi? Alqur'ani mai girma da hadisai. Wanda suka yi wannan, ula'ika humul muflihuna, wannan su ne masu rabauta. Dan Allah, wani malami ne su karanta maka wannan ayar daidai su gani in zaka riƙe wani sharbi ko wani abu da sauransu. Ai ka riga ka zama mai yanci. Girmama da zaka yi wa malam, zaka girmama shi a matsayin mai koyar da Qur'ani, mai koyar da hadisi, amma bauta kai masa ita kuma daga nan ka samu yanci, ba za ka yi masa bauta ba. To duk ba sa son wannan, shi yasa ba sa son a yi tafsiri, ba sa so a yi hadisi, ba sa son tafsiri. In kuma za a yi tafsiri, to a bi tafsiri wanda yake da ɗanɗano irin nasu, irin su tafsirin Sawi, wanda inda zaka sauke Sawi so miliyan, wallahi ba za ka fahimci addini ba. So miliyan ba za ka fahimci addini yadda ya kamata ba. A gurgunci zai ta baka shi. To irin wannan suke so a yi. Dandana cikin wata ka ce an sauka. Dan Allah ya ko tilawa kake a wata ka sauka, kai ƙoƙari tilawa kadai banda fassara. To amma a cikin wata an sauke Qur'ani, an sake juyowa, to me aka ce? Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
كيف تكفرون.